A cikin watan Maris 1961, saɓani ya shiga tsakanin jagoran ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Ibrahim Inyas da Firimiyan jihar Arewa, Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello. A ranar 4 ga Maris 1961 ne dai, Sheikh Inyas ya aike wa da Sardauna wasiƙa. Ya sanar da shi cewa yana kan hanyarsa ta zuwa birnin Cairo na ƙasar Egypt bayan kwashe kwanaki a Ghana, inda Firaminista Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah ya gayyace shi. Shehu ya ce Nkrumah na matuƙar ƙaunar Sardauna, sannan kuma Shehu yana shawartar Sardauna ya haɗa kai da Nkrumah wurin 'yanto al'ummar Musulmi da sauran jama'ar Afirka baki ɗaya daga ƙangin mulkin mallaka. Wannan magana ce mai nauyi ga Sardauna, kasancewarsa mai biyayya ga Burtaniya, yayin da Nkrumah ya yi wa Turawan Yamma tawaye, yana haɗa kai da 'yan gurguzu na Tarayyar Soviet. Kafin Sardauna ya amsa wannan wasiƙa, sai ga wata ya samu ranar 20 ga Maris 1961 daga wani magoyin bayan NPC da ke zaune a Cairo mai suna Ibrahim Haruna. Mai wasiƙar ya ce, Sheikh Ibrahim Kaulaha ya zo Cairo, ya je Jami'ar Al-Azhar, kuma sun ba shi kuɗi da zai gina masallatai da makarantu. Amma fa ka sani, ya gaya musu fiye da 'yan Najeriya 30,000 ne suka zo karatu wurinsa, saboda a cewarsa shugabannin Najeriya ba sa son talakawa su yi ilimi. Ya kuma ce tun zamanin Shehu Usman Ɗan Fodiyo aka hana mutane karatu. Wai ma babu wani raya addinin Musulunci da Ɗan Fodiyo ya yi illa kashe Musulmi a yaƙe-yaƙensa. Wannan wasiƙa ta yi tasiri kan Sardauna, da haka Sardauna bai ba da amsar wasiƙar Inyas ba sai bayan watanni 5, ranar 12 ga Agustan 1961. A ciki ya ce ya gode da yabon da Inyas ya masa na haɗa kan al'ummar Musulmi, ya kuma gode da addu'a da kuma duk abin da Inyas ya faɗa game da shi. Amma shi abin da yake gabansa shine haɗin kan Musulmi, ba sauran al'ummar Afirka ba. Don haka yana fata Shehu Inyas zai taya shi da addu'a.